Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na biyu. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai wurin da ta ƙaraso ta buɗe murfin motar ta shiga ta zauna tana ƙoƙarin rufe murfin. Ta ji an dafe murfin motar, ta ɗago ta dube shi yana tsaye yana mata irin kallon ɗazun cikin ƙasaita. Ta ji ya ce, "Ba ki da ladabin ba da haƙuri ga wanda kika aikata wa laifi?" Duk da yadda zuciyarta ke sake ninkaya a sansa, muryarsa mai sanyi ta kwanta a zuciyarta, amma ta dage game da cewa cikin zuciyarta, "Duk da ɗumbin ƙaunar da nake ji taka a zuciyata, hakan ba zai sa na ba da girma da jan aji irin na 'ya'ya mata ba." Ta ɗauke kanta sannan ta ce, "Ai shi wanda aka wa laifin bai san darajar bil'adama ba." Ya saki murfin motar haɗi da watsa hannayensa ya ce, "Okay, ba laifinki." Ya saki murfin motar cikin wata iriyar gaggawa, ta ga ya amshi key ɗin tasa motar daga hannun wadda suke tare ya buɗe motarsa ya shiga. Cikin gwaninta ya take motar ya kurɗa ya matsa motar Fadila ta yadda ita ma bata isa ta fita ba har sai da ya goge ta. Ya kashe motar, ya zare makullin, ya rufe motar, ya fito yana cilla makullin yana cafewa. Ya ɗan yi tsalle ya haye bayan motar ya zauna, da hannu ya kira shi ya ɗan yi masa raɗa, ya amshi takardun hannunsa, shi kuma ya juya da sauri ya bar gurin. Sarai Farida ta fahimci abin da yake nufi, saboda haka ta zaro wayarta ta nemi lambar Farida ta kira ta. "Hello Farida, kin shigo school?" Ta ce, "Eh, ya aka yi?" "Ki zo, ina parking space, ki ɗauke ni mu wuce." Farida ta ce, "Me ya sami motar ki? Kin ga idan za ki zo ki zo malama." "Okay sister, gani nan." Cikin 'yan mintuna sai ga Farida ta zo, hon ta yi mata ta miƙe ta fita ta kulle motar ta gabansa ta shige ta nufi Farida. Daidai lokacin ta jiyo saukowarsa daga bayan motar, wata 'yar ƙaramar mota ce ta yi fakin a gabansa. Kusan tare suka shiga motocinsu. Ta madubin motar Farida suka haɗa ido, ta sakar masa tsaki haɗi da murguɗa baki cikin jin zafi da zafin nama ya ɓalle murfin motar ya fito da sauri ta ce, "Farida, ki yi sauri ki bar gurin nan." Tamkar ko ta san me ke faruwa ta figi motar suka bar gurin. Sai da motar ta saita akan titi sannan ta ce mata, "Gida iya Ahmed fa za mu je." "Okay," in ji Farida. "Sister, wai me ya faru na ga kamar wadda aka biyo a guje?" Ta ja tsaki ta ce, "Wani ɗan rainin hankali ne ya so wulaƙanta ni, bai san ba na ɗaukan wulaƙanci ba." Ta ba ta labarin yadda suka yi da shi akan toshe masa hanya da ta yi. Me Farida kuwa za ta yi idan ba dariya ba? "Ke fa 'yar wulaƙanci ce, shi yasa ban fiye sa ki a cikin lamarina ba." A 'yar madaidaiciyar harabar gidan suka yi fakin, kai tsaye suka nufi falon gida. Ba kowa cikin falon, da alama matar gidan na ciki, don haka suka dinga kwaɗa sallama. Daga kicin matar gidan ta fito, Anty Hafiza kenan, kyakkyawa Bafulatana, tana ganin su ta saki fara'a. Cikin barkwanci ta ce, "Lalle yau baƙuntar tamu ce." Suka saki dariya dukkansu suka gaida ta cikin girmamawa, ta amsa musu cikin girmamawa da kulawa tana ta tambayar su Ummi, suka ce tana lafiya, tana gaida ta. Fadila ta zaro paket na cakulet ta ce, "Gashi," in ji ta, "a baiwa twins." "Wai ni ina suke ne ma anty?" Ta ce, "Yau ai ranar school ne, suna can amma suna hanya don Hala ya tafi ɗauko su. Don Bala ya tafi ɗauko su. Na manta wallahi," ta faɗa tana ƙoƙarin kwanciya bisa doguwar kujera. Anty Hafiza ta ce, "A'a, ya haka? Ina murna Kuku ta zo kuma na ga tana neman bin lafiyar kujera." Fadila ta ɗan murmusa ta ce, "Anty, yau sai dai a min afuwa, yau kasala nake ji. Na miki na miki na miki in ji Anty Hafiza." Farida da ke canza tasha a TV ta ce, "Ƙyale ta anty, mu je na canje ta yau." Tsokanan faɗa ta yi saura kaɗan ta ci na jaki. Ba don Allah ya kawo ni na cece ta ba ta wuce nan wallahi, waye isa ya yi gangancin taɓa mana ita? Faɗa mata dai anty, cewar Fadila suka shige kicin nan suka bar ta a falo. Gyara kwanciya ta yi don ta ji daɗin yin tunanin shi. Idan bata manta ba, AS Maitama Binta ta ce da ita AS Maitama. Ta shiga maimaita sunan ita da zuciyarta. To me AS Maitama take nufi? A dai duk inda aka zagaya farkon suna ne, to Ahmed ne ko Abubakar ko Abdul? Oh, oho, ita ma bata sani ba. Wani murmushi ne ya suɓuce mata, tunaninta ya dawo kan abin da ya faru tsakaninsu da shi ɗazun. Sassanyen murmushi ta dinga yi mata, ta dinga yi. Muryarsa ta ringa mata kuwa.
Ta rinƙa mata kuwwa a kunnenta. Kyakkyawan idanunsa, yanayin zubinsa da tsarinsa, sai da ta tuna sanda ya fito a fusace lokacin da ta murguɗa masa baki ta harare shi. Nan ma dariya ce ta tsutsuse mata. Lafiya ko? Ta tsinci muryar Farida na tambayar ta. Ta haɗa ta ce, "Lafiya lau, me kike gani?" Farida ta ɗan taɓe baki ta ce, "Hmm, tun ɗazu fa kike murmushi har da dariya ke kaɗai kamar wadda ta fara soyayya." Da sauri Fadila ta kalle ta ce, "Lallai yarinyar ne kike wannan tsiya? To gyaɗa na zama na soye ƙarewar soyayya." Anty Hafiza da ke zaune saman kujera bata sa baki ba sai yanzu ta ce, "Yaya Fadila, wannan fa sign ne na falling in love." Fadila ta miƙe daga kwanciyar tana cewa, "Kai anty, please kada ki biye wa shirmen Farida. Ita 'yar sa ido ce, komai ta gani idonta na kai, kuma sai ta sanya ma question mark." Ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Alright, idan ta yi wari ma ji Allah ya sa alkhairi ne." "Amin, amma ba abin da zai yi wari ma anty." Nan gidan suka wuni har 'yan biyu suka dawo suka yini tare da su, suna son yaran sosai ko da su kaɗai ne jikokin gidan nasu. Sai bayan magariba suka yi sallah suka ci abinci har Yaya Ahmed ya dawo ya tarar da su. Bayan sun yi shirin tafiya ne Yaya Ahmed ya baiwa kowacce 4,000, Anty Hafiza kuma ta ba su turaruka. To daren ranar sam Fadila bata samu bacci ba, kusan kwana ta yi tunanin AS Maitama, duk da ta ɗan ji daɗi don aƙalla ta san yanzu ya san ta fuskarta a duniya ko da ba zai iya shaida ta ba. Bare tana tunanin mawuyaci ne ya ce ya yi saurin mantawa da ita, ko don irin karon da suka yi har washegari da ta je school bai janye motarsa ba. Sun ɗau aƙalla sati guda a haka sannan sai da ta je ta tarar ya cire motarsa. A gida ta ce ne tana garage ana duba mata ita. Cikin wani yanayin suka soma attachment. Ranar Laraba aka tura su domin tattaunawa da wani fitaccen ɗan kasuwa, ita da abokiyar karatunta ne Hafsat, sai wani ma'aikacin gidan rediyon Khalid da za su tafi tare ƙarfe 4 na ranar Laraba. Cikin yellow ɗin atamfa ta shirya mai zanen blue ɗin ƙananun taurari, skirt ne wrapper da rigar shi wanda ɗinkin ya yi mata cif a jikinta kamar don ita aka ƙera atamfar. Ta maƙala ƙananun fashion na dutse masu kalan blue, ta ɗaura ɗan siririn agogonta na fata blue. Blue heel ɗin shoe ne mai maɗauri, sai mayafi da ta yafa shi a kafaɗa bayan ta soka ɗaurinta wadda ya fito da dogon gashinta ta ƙasan ɗaurin. Jakarta ta ɗauka 'yar madaidaiciya wadda ake maƙalawa a gwiwar hannu, ta feshe jikinta da turare Shamsul Imarat. Shigar ta haska fatarta sosai, ta fito da kwas da ita. Farida da ke naɗe tsakiyar gadon Fadila tana chatting ta ɗago ta dube ta, "Gaskiya Yaya Fadila kin yi masifar kyau. Tsiyar abun ɗaya da baki kula kowa, sai an ce ana son ki kuma ki kama mita bayan laifinki ne sai ki yi shiga ta janye hankali kuma ki ce ba wanda ya isa ya kula ki." Banza ta yi mata ta ɗauki wayarta da ke kan dressing mirror ta fice. Farida ta ɗan ɗago muryarta yadda za ta jiyo ta ce, "A dawo lafiya anty, Allah ya haɗa ki da na mamajo. Allah ya haɗa ki da Manno ya biyo ki har gida." Bata dai ce mata ci kanki ba, ta wuce ɗakin Ummi don ta san a wannan lokacin tana ɗaki tana azkar. Daga bakin ƙofa ta tsaya don ta kusa makara ta ce, "Ummi, zan tafi to, Allah ya tsare hanya, ki kula sosai kuma kuna kammala abin da kuka je yi ki taho gida. Kada ki yadda ki dare a waje." Ta ce, "Insha Allah Ummi." A can gidan rediyo suka haɗu, bata shiga ba ta yi wa su Hafsa waya su fito su wuce don a motar ta suka tsara za su tafiyar. Hafsat na zaune a baya yayin da Khalil ya shige gaba tsaf. Farida ta gama karantar manufarsa, sai dai ta yi banza da shi tamkar bata fuskance shi ba. Tun zuwanta gidan yake rawar ƙafa a kanta. Sai dai ya kasa furta mata kamar sauran mazan da yawa. Tana da wani irin kwarjini ne a idanunsu, ita sam baya burge ta, ya fiye surutu, shi yasa sam bata son ko aiki ne a haɗa ta da shi. Kamar yanzu ya takura mata sai zuba yake shi a dole sai ya burge ta. Hafsat na baya tana ta tuntsira dariya, ta san halin ƙawarta sarai. Daga ƙarshe CD plate ta ɗauka ta sa sannan ya yi shiru. A hankali suke bin kwatancen har suka gano gurin ƙaton gate ɗin gun aka buɗe musu. Gu ne a tsare, a hankali a hankali aka dinga nuna mata inda za ta bi har ta je inda aka tanada don ajiye motoci ta yi fakin suka fito. Ta jingina jikin motar tana ƙarewa gun kallo tamkar ma'aikata gun yake sai dai ya tsaru sosai, komai neat. Khalil ya ƙaraso gunsu bayan ya je ya yi tambaya ya ce, "Mu je can, sun ce mu jira shi." Yana fitowa wani ɗan gu ne da ka.
Da aka ƙawata shi da filastik ɗin kujeru da teburinsu, kowanne ya ja kujera guda ya zauna. Sun ɗan ɗauki mintuna har Fadila ta soma ƙosawa da zaman jiran. Tun daga nesa ta hango shi, ƙirjinta ya hau lugudan bugawa, ji ta tamkar ta tashi ta bar gurin, kuma ta ga idan ta yi hakan ta ba da kanta, don haka sai ta basar ta zauna. Ta buɗe jakarta ta soma fito da kayan aikin da za su buƙata, ga shi mai mayen turarensa da ta ji ya mamaye gurin, shi ya tabbatar mata da ya ƙaraso. Sallamarsa ta sake tabbatar mata da hakan, dukkansu suka amsa daidai ita ta ɗago ido ta dube shi ta fake da laluben jaka. Ya miƙa wa Khalil hannu suka yi musabaha. Hafsat ta gaida shi, sai sannan ta ɗago kanta, carab suka haɗa ido daidai. Sai dai ga mamakin ta ɗauke kansa ya tamkar bai taɓa ganin ta ba. A hankali ta raɗa wa Hafsat, "Da wa za mu yi hirar ne? Ga shi nan a gaban ki AS Maitama," in ji Hafsat. Take ta ji ta ɗan ruɗe, amma cikin dabara ta gayyato da nutsuwa ta yafa wa kanta, kasancewar ita ce mai tambayoyin. Hafsat ta kalle ta ta taya ta da rubutu. Hafsat da Khalil na taya ta rubutu, dolenta ta jawo kujerar ta sake matsowa daura da shi, ta sanya 'yar ƙaramar recorder ɗinta a tsakiyarsu suka sake zama very closer, sun yi face to face sosai. Wani yanayi ya dinga shigar zuciyarta da gangar jikinta, wanda hakan ya haifar mata da kasala. Tana son ta yi masa tambaya ta farko, sai dai ta kasa, har sai da Hafsat ta ɗan dungure ta sannan ta yi ta maza ta ɗago ta fuskance shi. Sai dai ga mamakinta hannayensa na harɗe ne bisa ƙirjinsa yana mata wannan salon kallon rainin nasa. Da fari muna son mu ji ainihin cikakken sunanka, ta faɗa yayin da ta mayar da dubanta kan rediyon cikin ɗinta ta ga tana naɗar sautin yadda ya kamata. Shiru ta ji har yayi yawa, shirin ta ji har yayi yawa, ta ɗago ta dube shi a karo na biyu, sai ta ga ya saki hannuwansa ya ɗauke idonsa daga kanta ya kalli Khalil ya ce, "Zo ka ko za ku yi musayar aiki?" Ita ta karɓi rubutun kamar ba za ta iya aikin ba. Khalil ya ɗan rusuna ya ce, "Ranka ya daɗe, za ta iya, haka tsarin aikin ya zo." Ya kalle ta cikin gatsali ya ce, "Za ki iya." Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta ce, "Ai sai an gwada aka san na ƙwarai," ta mayar masa da irin yanayin yadda ya yi mata tambayar. Cikin ransa ya jinjina rashin kunyarta tare da faɗin, "Na san maganinki," a zuciyarsa ya faɗi hakan. Ya ɗan gyara zamansa cikin isa ya amsa mata, "Aliyu Salim Maitama shi ne cikakken sunana." Sunan ya dace da mai shi, ta faɗa a ranta cikin nuna ƙwarewa da gwaninta ta shiga ta jefa masa tambayoyi daga baya ɗaya bayan ɗaya, sai da suka kwashi kusan awa guda sannan ta saurara masa ta katse abin recording ɗin nata ta jefa a jakarta ta miƙe ta yi gaba abinta. Sai da can ƙasar zuciyarta farin ciki ne faranta, yau ta zauna dab da shi, ta shaƙi ƙamshinsa, ta saurari muryarsa son ranta. Shi kan bin ta yi da kallo cike da mamaki da takaicin rashin raininta, don a gurinsa wannan raini ne. Zama ta yi cikin mota tana dakon zuwan su Hafsat, dukkansu suna gidan Alhaji Salim. Kasancewar ake birthday ɗin Iftihar, Rabi'a, Sumayya, Farida da Fadila, Anty Hafiza sai Anty Hauwa, babbar 'yar Hajiya Maimuna, duk suna bedroom ɗin Momi. Fadila na kwance bisa gadon Momi, ɗakin ya kaure da hayaniya amma banda ita sam gun baya mata daɗin tun jiya da Abba ya mata da ya Amir suka yi musu magana ita da Farida kada su kammala attachment ɗinsu ba tare da sun kawo mijin aure ba. Fadila kuma ko a jikinta, tunda dama irin wannan damar take jira ita da masoyinta Mubarak. Ta sake juya kwanciyarta hannun damanta kanta ya yi mata girin-girin, zuciyarta a cunkushe. Anty Hafiza ta juyo ta kalle ta, "Fadila, ki saki ranki don Allah, ki yi addu'a, shi ne kawai mafita." Fadila ta lumshe idonta haɗi da sake ƙanƙame filo tana sake jin nauyi nauyi cikin ƙirjinta. Anty Hauwa ta ce, "Me ya same ta ne? Tun ɗazun na lura ba ta cikin sukuni." Anty Hafiza ta gaya mata haɗi da cewa, "Na rasa irin Farida, kwata-kwata ba ta kula kowa, nan dai ƙila da kika ganta ba ta da gwani." Farida ta ce, "Anty, ita ma fa da laifinta, ya za a ce duk mazan da ke matuƙar son ta a ce babu ɗaya da ya mata?" A fusace Farida ta kalle ta, "Anty, kin ganta ko? Ko da ita ake magana oho." Sannan zuciya kusa sai hawaye wani na bin wani. Anty Hauwa ta ce, "Duk ku tashi ku fita ku ba mu wuri." Tsam suka fice, ɗakin ya rage daga ita sai Fadila sai Anty Hafiza. Anty Hauwa ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Sai nake gano dacewar tsakanin Fadila da Aliyu Abban Iftihar. Ba don haka ba don kada na yi muku shishshigi ba da na haɗa wannan alkhairin." Gaban Fadila ya yi matuƙar gaban Fadila.
Ya yi matsananciyar faɗuwa. Nan an ambaci Aliyu, ina ma a ce shi ne Aliyun da Anty Hauwa ke magana a kai, ina ma a ce shi ne zai taho da neman soyayyarta, ina ma, ina ma. Ta ci gaba da zancen zuci. Anty Hauwa ta ci gaba da cewa shi ma an yi an yi da shi ya fidda mata ta ya yi aure ya ƙi, sai jiya ya kawo wata yarinya mai zubin yare ba alamar tarbiyya a tattare da ita, wai ita yake son aura. Hafiz, yarinyar ba ta da maraba da matarsa ta farko, amma sai ya kakkare ta da cewar wai zaman cikin yare ne yasa aka ganta haka, amma da natsuwarta. Fadilat ta yi hanzarin tashi don ba ta son zancen da Anty Hauwa ta ɗauko ya yi ma wani nisa. Ta yi ƙasa da idonta ta ce, "Anty, ba wai ina son watsa miki ƙasa a ido ba ne, a'a, ban san ya Aliyu ba. Ban san ya Aliyu ba, sani na da shi tun ina ƙarama ne, wadda a yanzu na manta shi gaba ɗaya, shi ma kuma na yi imanin da sani ba sani na yayi ba. Ta wannan ba anty, a zamanin nan auren soyayyar ma ya aka cika bare auren haɗi. Matar shushe anty ba ta da daraja ko ku taya ni addu'a Allah ya min zaɓi mafi alkhairi." Suka amsa da amin, suka kuma bar maganar suka shiga wata maganar daban. Kwana 2 da yin maganar, Anty Hauwa na juya maganar cikin ranta, ta kasa haɗiye maganar har sai da ta niƙo gari ta dawo gidan don tattaunawa da Abba. Tana zaune gaban Abban bayan sun gama taɓa hira ta ce, "Abba, na zo maka ne da wata muhimmiyar magana." Abba ya ba da dukkan hankalinsa kanta sannan ya ce, "Ina jin ki, Mai Jidda." Ta ɗora, "Abba, ka san Fadila 'yar Abba Abbas Tafida?" Ya yi murmushi irin na manya ya ce, "Banda abinki Maijidda, idan ban san su Farida ba ai ko ban san ku ba." Ta yi dariya ita ma da Momi ta ce, "Haka ne Abba." Tiryan tiryan take gaya masa halin da yanzu Fadila ke ciki game da zancen fiddo da miji, sannan ta ɗora, "Abba, ina so ne in haska muku abin da tunanina ne ma ya hasko min game da wannan lamarin." Cewar Abba. Anty Mai Jidda ta ɗora, "Abba, Ali ya kawo muku yarinyar da a zahiri gaskiya ba ku yarda da halayenta ba, nagartarta ba. Ali Abba ya riga ya faɗa soyayyar yarinyar, wadda da zarar kun ce za ku hana shi aurenta, dama ce ta zo masa ta ya ci gaba da zama babu zancen aure, sai zai kafa hujja da cewa ai tuntuni ya kawo ku kula ku kuka ƙi." Abin Abba ya gyaɗa kai cikin gamsuwa. Mai Jidda ta ɗora da faɗin, "To Abba, me zai hana ku ba shi damar ya aure ta? Amma Abba, ku haɗa shi da Fadila." Abba, kai ganau ne ba jiyau ba. Ka fi ni sanin ka san Fadila, ka san irin kyakkyawar tarbiyyar da suke da ita. Me zai hana mu yi kwaɗayin haɗa zuri'a da su Abba? Abba, kada mu bari ta suɓuce wa family ɗinmu, saboda Fadila mace ce ta gari wadda nake da yaƙinin samun alkhairi masu tarin yawa da zuri'a ɗayyiba tattare da ita. Shiru suka yi gaba ɗaya bayan nata. Shiru ne ya ratsa baya su, tabbas su bayananta sun ratsa su. Tabbas duk abin da Mai Jidda ta faɗa gaskiya ne, sun gamsu matuƙa da bayananta. Abba ya ji daɗin matuƙa sosai tare da sawa Mai Jidda albarka game da zurfin tunanin da ta yi akan makomar rayuwar ɗan uwanta. Washe gari Alhaji Salim da kansa ya taka ya nufi gidan amininsa Alhaji Abbas Tafida. Suna babban falon sa bayan sun gama gaisawa, Alhaji Salim ya ce, "Abbas, na zo, Abbas, na zo. Na san za ka yi mamakin ganina ko da daddaren nan bayan jiya da azahar ma muna tare." Alhaji Abbas ya murmushi ce, "Ai na san akwai dalili, kuma ma mene ne a ciki don ɗan uwa ya ziyarci ɗan uwansa duk sa'ad da ya so?" Alhaji Salim ya gyaɗa kai ya ce, "Haka ne, dalili ne ko babba ya taso da ni." Alhaji Abbas ya gyara zama ya ce, "Ina jin ka Alhaji, ya sa Allah ya sa lafiya." Alhaji Salim ya ce, "Ɗanka Aliyu na zo nema wa auren ‘yata Fadila." Alhaji Abbas ya ce, "Fadila?" Ya gyaɗa kai. "Ƙwarai Fadila, ko an yi mata miji ne?" Alhaji Abbas ya girgiza kai yana murmushi ya ce, "Ko ɗaya wallahi, rigimar da nake ma da ita kenan a 'yan kwanakin nan, sai ta fito da miji. Maganar ka Alhaji ta yi min daɗi sosai wallahi, amma ina fatan da amincewar Alin." "A'a, ko ɗaya, wannan hasashe na yi na son haɗa zuri'a da amini na." Alhaji Abbas ya saki dariya ya ce, "Yayi wallahi, wannan tunanin naka yayi kyau ƙwarai da gaske, domin samun nagartacce kamar Aliyu na a wannan zamanin abu ne mai matuƙar wuya ƙwarai da gaske. Fadila ‘yarka ce halak malak, kuma ko wani ka so bata wallahi za ka iya bashi, bare Aliyu. Na ba wa Aliyu ita har abada abokina." Alhaji Salim ya ce, "A'a abokina, kada ka yi saurin yanke hukunci ba tare da ka ji ta bakinta ba. Ka bari su gana ta ga idan har ya yi mata." Alhaji Abbas ya ce, "Haba Salim, haba Salim, yaya za ka ce haka bayan ka san yarinya budurwa ubanta ne ke da ikon zaɓa mata mijin aure, balantana duk yaron da zan zaɓa mata mawuyaci ne ya kai nagartar da ingantacciyar tarbiyyar Aliyu. Ai magana ma ta ƙare dama, Dab suke da kammala attachment ɗinsu, na fi so a ce da zarar sun kammala su tafi ɗakunansu. Alhaji Salim ya ji daɗin maganar ya ce, amma fa wani hanzari ba gudu ba, akwai yarinyar da Aliyu zai haɗa su ya aura tare, to ya kamata a sanar da ita, ka san yaran yanzu ba sa son abokiyar zama. Kaga ya kamata ta sani kafin a yi. Alhaji Abbas ya yi dariya ya ce, shirmen banza ne irin na 'ya'yan yanzu, zan sanar da ita. Kada ka damu, ba mu buƙatar duk wasu kaya na bidiyoyi. Alhaji Salim ya ce, ai kai ma ka sani mominta Hajiya Maimuna ba za ta yarda ba, yadda za a yi wa ɗiyar ita ma sai an mata. Suka sa dariya gaba ɗayansu cikin farin ciki da godiya bisa karamcin da amininsa ya yi masa. Alhaji Abbas ya ce, ka daina godiya, da Alhaji Aliyu da Fadil, da Aliyu da Fadil duk ɗaya ne a gurina. Alhaji Salim ya ce, na sani, amma duk da haka godiya ta zama dole, duk wanda ya ma jininka kyautar da sukutum ɗin ɗan mutum guda ba ƙaramin masoyi ba ne. Cikin girmamawa da mutuntawa suka sallama. Cikin daren Alhaji Abbas ya sanar da mai ɗakinsa, ta yi murna ƙwarai don ta san amincin da ke tsakanin mazajen nasu da irin tarbiyyar da ke gidan Alhaji Salim. Sai dai ta ce wani hanzari ba gudu ba Alhaji, ba lallai yaran su aminta da juna ba. Abba ya dariya ya ce, duk soyayyar yanzu shirme ce, ina soyayyar take zuwa? Daga an yi aure ta mutu sai ki rasa ranar da ta yi musu. Wani auren haɗin da ya fi ƙarko da albarka ba. Wani auren haɗin ba ya fi ƙarko da albarka ba, ga aurenmu ya ishi misali, sai dai aka kawo ki muka ga juna. Ko kin manta? Ga shi nan har yau shekara kusan 35 ba faɗa bare yaji. Ya ɗan kalle ta da sigar tsokana ya ce, na san dai abu ɗaya kika min, kin shanye ni na kasa ƙaro miki abokiyar zama. Kunya ta kama ta, ta ɗan rufe fuskarta da tafin hannuwanta a nan cewa tana cewa, kai Alhaji. Shi ma dariya ya yi. Yana buɗe mata fuska ya ce, ai gaskiya na ce. Misalin 10 na safiyar washegarin ranar Alhaji Salim da kansa ya sanya Aliyu gaba ya tuƙo shi zuwa gidan aminin nasa Alhaji Abbas don kawo sadakinsa. Aliyu ya yi kyau abinsa cikin shadda gizna ɗinkin tazarce fara sol ƙar sai maiƙo take. Ya sanya idanuwansa da farin glass wanda bai hana ka tozali da fararen ƙwayan idanuwansa. Takalminsa baƙi ne na kamfanin Batozi, sai baƙar hula duk da bai sanya ta ba tana riƙe ne a hannunsa. Kana nazartar fuskarsa za ka karanci damuwa a tattare da shi. Sam Alhaji Salim bai bi ta kansa ba don ya san kwanan zancen, ya sani cewa gata ne yake son yi wa Aliyu wanda ko bayan ransa zai ji daɗinsa. A nutse yake murza sitiyerin motar har suka iso cikin gidan. Alhaji Abbas da kansa ya fito yi ma abokin nasa iso suka zuwa cikin gida. Bayan sun gaisa Aliyu suka bar shi cikin motar ya ɗan kwanta da kujera mota ya yi rigingine yana kallon yanayin ginin gidan. Alhaji Salim ya fito da ɗaurin bandar na 500 500 rafa ɗaya ya ajiye a gaban Alhaji ya ce, ga sadakin Aliyu, ga ‘yata Farida. Alhaji Abbas ya ce, amma ai da ka yi min kara ko ni na biya ai. Alhaji Salim ya ce, ai ni da kai ni duk ɗaya ne, babu komai Alhaji. Alhaji Abbas ya ce, Allah to ya yi wa auren albarka, ya sa ya zama farin ciki a gurinmu da gun yaran gaba ɗaya. Amin ya amsa masa. Auren zai zama nan da sati 6, daidai lokacin da za su kammala attachment ɗinsu. Alhaji Salim ya ce, anya ba a yi gaggawa ba? Wani irin gaggawa kuma? Me za su zauna su yi min a gidana? To shikenan Abbas, Allah ya sa a yi a sa'a, amin. Dama ban sanar da yarinyar ba, niyya ta dama yau na sani, amma mun yi yau amma yau ta sani, amma mun yi zancen da mahaifiyarta, to tun daga sadakinta ga kuma mijin sai a kira ta ta san komai, to ba laifi, in ji Alhaji Salim. To fa ya ana wata ga wata. Bari mu dakata a nan domin jin ya za ta kaya. Shin Fadila za ta amince da auren wannan Aliyun alhalin ga wanda take so? To kuma waye wannan Aliyu? To ku biyo mu a cikin shirin domin jin ya za ta kaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.